Sai da suka shekara 8 suna zubar da jinanan musulmi. Bayan sun gama tsammanin sun mallake wajen, sai Allah ya taso da Salahuddin. Salahuddin ya zo ya watsa su, ya kore su, ya tsarkake masallacin, aka dawo aka ci gaba da abubuwa. To yanzu gashi sun dawo, ko ba haka ba? Sun dawo, eh mana, sun dawo ne da gaske ne sun dawo, tunda ba masu fawa da wajen kamar su. So amma ba za su yi tasiri ba, Allah zai sake turo wasu su sake rusa su. To wannan kuma har abada abinda ake cewa peace of mind su da shi har abada. Da haka zama suke, amma zama na me? Na ɗarɗar. To kana zama ne a tsakiyar kullum mutanen da kake ganin barazana ne gare ka. Da Allah za ku hankalinka zai kwanta? Ai hankalinka ba zai kwanta ba sai ran da ka gaba ɗaya ka gama da su. To kuma wannan gama wanne ba zai yi ba. Ba Yahude ba yadda za a yi. Kaga kalmar da Allah ya ce walan yaj'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, har abada Allah ya ce ba zan taɓa yadda kafirai su murƙushe musulmi gaba ɗaya ba. Allah ya ce bai yiwu ba. Da haka sai an dandake musuluncin, an ga kaman ya mutu, ashe su ma yayi can sai a ga ya sake farfadowa. Da suna da damar da za su iya fafɗaya su kashe labarin musulunci za su yi, amma ba za su iya ba. Duk hanyar da za su bi sai Allah ya bullo musu ta yadda ba su zamani. Duk yadda kake ganin cewa yau an danne ƙarfin musulmi, su fa a wajensu ba haka suka so ba, sun so abin ya fi haka. Domin har yanzu sun san cewa akwai sauran fawa musulmi, akwai sauran faɗa a ji musulmi, har yanzu akwai sauran tasiri. Sannan abin da suke gudu, uwa uba na yaɗuwar musulunci yana ci gaba. To shi yasa wannan rashin tawakkalin ita ta jawo mana mu ma musulmi kaskancin da muke ciki. Yau da mun yadda cewa Allah zai taimake mu akan kowane arni, ya kamata mu ji tsoron su? Ya kamata a ce yanzu akwai wata ƙasa ta musulmi da take tsoron wasu kafirai? Idan ka duba duk abin da ya ja, ba mu yadda Allah zai taimake mu ba ne. Amma da duk an yadda cewa Allah zai taimaka, a ce yadda kafirai suka taso za su rusa musulunci, musulmai sun yadda in suka tunkare su Allah zai ba su nasara. To mutuwa ne ya mutu abada, ai ba bakon abu ne mutuwa. Ko da musulmi su an rusa su, wannan karya karya muku gwiwa. Ba Allah ne ya ce faqayin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna ba kathirun. Allah ya ce fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu. Allah ya ce wa mastakanu. Allah ya ce nawa aka yi aka kakkashe min mutane bayan Allah da annabawa da salihai, aka raunata su, aka watsa su. Allah ya ce hakan ko bai sa su yi rauni ba, haka suka sake dawowa da power su, suka ci gaba da gwagwarmaya. Wasu ga rauni a hannunsu, wani an sare hannunsa, amma ya dawo ya ci gaba da gwagwarmaya. Ba su ji rauni na abin da ya same su fisa a yaƙi fi sabilillah ba. Domin idan har akwai yaƙin da annabi zai yi kuma arna su rusa musulmi a yaƙin, so abin mamaki ne dan yanzu an yaƙi arna su rusa musulmi. Rushewan ba shi ke nuna an kawo final ba ko ba haka ba? Akwai abin da Bahaushe yake cewa wai karo da karo sai rago, ɗan akuya ba za a iya ba. Sannan idan ka ga rago an yi karo ya ja baya, ja baya ga rago ba gajiya ba ne, menene? Shirin faɗa ne. Har gobe yana faɗin wani kalma, duk abin da kaga kafirai suna yi a duniya ko billahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su fi ƙarfin musulmi ba. Kawai abu da ya suka fi musulmi, sun fi su shiri ne. Kun bayan da shiri kawai suka fi musulmi. Amma ka gaya min wace irin faɗa ce ko yaƙi da yau kafiri yake iya nuna wa musulmi ko juriya ko dakewa? Babu. Domin shi musulmi ko ina ta fada gaba ne, in ya mutu bai asara ba, in ya yi nasara dama haka ake so. Shi kuma ya san in ya mutu to tashi ta gare. An bayyana? To shi yasa shirin da kafirai suke da shi shine matsalar musulmi a yau. Ma'ana sun shirya tun shekara 50 100 baya, Sannan yanzu kuka fara shirin. Ya za ka yi da mutumin da ya shekara 100 yana shirye, sannan kai kuma a shekara 3, 4 ka fara shiri? In ba taimakon Allah ba, ya za ka rusa shi? Eh? Yanzu duk wannan abin da Isra'ila take da shi da waye, lokaci da aka ce ta samu? Ai ba lokaci da ba ne. Ta jima ne tana shiri. In ta gaya maka irin planning da suka yi shekaru shekarun, za ka yi mamaki. Don san cewa akwai barazana gare su da zai taso, to sun shirya mata. Da haka shi ba Yahudi yana shirin matsalar da za ta taso masa nan da shekara 100, yana shirya mata. Amma musulmi ba, yanzu ne musulmi suke iya kera makamai da kansu. Yanzu ne ake samun musulmi su kera makamai da kansu. Ko mun kera kuma sai ka zo kuma wata jarabawa da Allah yake mana, sai kuma rikicin ya kare akan yan uwan musulmi. Yanzu duk abin da yake faruwa yanzu, abin da ya faru kwanan nan a Lebanon ko? So idan ka duba, babban abin da zai baka darasi ne a ciki babba. Darasi ne a ciki babba. To kuma wataƙila wannan darasin ƙila a ɗauka ko kuma a ci gaba da lalacewa. Ka san wani shi fahimtar da yake wani abin daban, fahimtar da masu hankali suke daban, fahimtar da wani mashirmanci yake daban. Haka ne? Dan wani yanzu misali ya ce an kashe shugaban Hezbollah Nasrallah, shi damuwan shi shine tunda an kashe dan Shi'a ne, to buƙata ta biya shi yanzu san makal. A'a, baka da labarin munafikai suna zuwa yaki da manzo Allah? Ai akwai lokacin da suna taɓa wani abu, amma tare da ai ba sa tare da annabi a ra'ayi, amma kuma suna zuwa su taɓa wani abu. Ko ba komai shi ya ce ya yarda annabi Muhammad manzo Allah ne. Ka hada da wanda shi gaba ɗaya ma da kai da wanda kuke rigiman gaba ɗaya so yake ga bayan ka hada. Wannan zai nuna maka irin abin da ya faru. Kaga wato tactics ɗin da musulmi suke da shi a farkon musulunci, wato kafirai sai da suka je suka bi suka karance shi gaba ɗaya, sai suka ɗauko kuma suna ɗabbaƙa mana shi yanzu. Duk abin da sahabbai suka yi, sai da mutanen da suka je suka bi gaba ɗaya salon yaƙi da barbaru da shi yanzu suke yaƙan mu ba. Mu mun kasa amfani da abin. Misali, baran baku abin da yanzu kafirai suke mana a duniya shine suna duba wace ƙasa ce take zama musu barazana cikin musulmi, wasu ɓangare ne suke da barazana gare su, to sai su shiga cikin mu, sai su haɗa mu ya faɗa, sai mu gwara kanmu. Idan sun gwara kanmu sai mu fada, sai ɗaya ta karya ɗaya. Idan ɗaya ta karya ɗaya, yanzu kaga mun sauke ma kafiran wa da mu biyu take fada, yanzu da wa za ta yi fada? Ɗaya, dan ɗaya ɓangaren ta gama da ɗaya. To kuma ya aka yi aka samu wannan tactics din? Musulmi su suka yi amfani da shi akan Rumawa da Farisawa. Saboda a lokacin Allah ya yi magana cikin Qur'ani cikin suratul Rum, Allah ya ce alif lam mim, sai ce gulibatur Rum, sai ce fi adnal ard wa hum min ba'di galabihim, sai ce sayaglibu. Sanda aka zo ana fada tsakanin Farisawa da Rumawa, musulmi su suna gefe, amma musulmi sai suka iza Rumawa don su karyawa Farisawa. Lokacin da aka karya Rumawa da farko, abin yawa musulmi ya bata musu rai, saboda dama ai Rumawa sun fi kusa da musulmi, tunda su ahlul kitabi ne, Farisawa kuma bautan wuta suke yi. Kuma dama Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasu adawatan lil ladina amanu, sai ya ce al yahud wal ladina ashraku. Wanda suka fi kowa kin musulmi, Allah ya ce Yahudawa ne da mushrikai. To musulmi sai suka fara duba yanzu ya za mu yi, wa'innan dai barazana ne gare mu. Rumawa in suka samu dama yakan mu za su yi, haka ma Farisawa. To yanzu bari mu tunda fada ya hada su, bari mu goya wa Rumawa baya su karyawa Farisawa. Dan yanzu Farisa in an gama da Farisawa sai rage Rumawa ne kadai matsalar mu. Haka aka yi kuma sai suka hada kai, sai Rum da dawo, Rumawa suka da suka karya Farisawa. Shikenan. Bayan an karya Farisa, Daga nan kuma sai musulmi suka fara targeting din Romawa. To shine aka zo aka yi yaƙin Yarmouk. A yaƙin Yarmouk, Commander Khalid bin Walid suka zo suka gwabza, sai suka sake karyawa Romawa, sai ya zama ba su da wasu ƙalubale a duniya gaba ɗaya. Musulmi sai ya zama bai da ƙalubale a duniya. To shine abin da su kuma Yahudawa suka gano wannan, sai suka ɗanga amfani da shi, sai suke amfani da 'yan Shi'a. Aka yi amfani da Shi'a aka karya musulmin Iraki, aka karya musulmin Siriya. To yanzu kuma faɗa ya kafce tsakanin su waɗanda suka karya musulmin Siriya da na Iraki. To yanzu kuma sun zo suna faɗa da su kuma yanzu. Yanzu ina waɗanda suka karya su ya kamata yanzu su taso su taimaka musu. To an karya su. To yanzu ya za yi? Kaga yadda matsala take? Sai ya zama kowace daula a cikinsu tana da rauni. Da ufar ɗalibu ne wal matlub ba mai iya taimakon wani. Iraki ba ta iya taimakon Iran, ba ta iya taimakon Lebanon. Sannan idan ka duba Falasɗin, ita ma ba ta iya taimakon su, da ita ma taimako take nema. Duka an buwa an raunata su. To yanzu ya zahi? To ko za a gyara kuskuren ko sai an ɗanɗana kuɗa tukunna. Yawwa, kuma wannan shine abin da suka fara gani. Shine abin da suka fara gani. Kuma wannan zai nuna maka cewa Yahudawa suna da cikakken ido a cikin Shi'a, suna ba su bayanan sirri mai ƙarfi game da duk wanda zai zama musu matsala. Ya kai a kashe Ismail Haniya, bayanan sirri ne mai ƙarfi. Ba a jima ba Ismail Haniya duka bai wuce wata ɗaya da wata ɗaya zuwa biyu ba. Shine shugaban 'yan gwagwarmayan Falastina, shugaban Hamas. Yanzu kaga gashi nan an zo an kashe Nasarallah. Ya aka yi? Ina ne suke samun bayanan sirri cikin 'yan Shi'a? Wani zai ce abin bai mai daɗi ba, haka za a faɗa muku gaskiya. Kuma kowa ya sani babu wata harka da take da ƙarfin Hezbollah a yanzu. In dai a cikin wayan da suke ɗaukar makamai ne wanda ba gwamnati ba, ba wata harka da take ƙarfin su da shiri. Amma kalla abin da aka ma shugaban su. To kaga yanzu ya rage nasu, ko dai su shiga su yi faɗan daga abu biyu ya rage cikin biyu, dole su zaɓi ɗaya. Ko dai su cire munafinci su da gaske su yi faɗan nan, ko kuma su sallama wa waɗanda ba su da tausayi. Su kuma sauran musulmin duniya in za su ci gaba da munafinci ne, suna kiran Majalisar Ɗinkin Duniya da ba ta da tausayi, tana ce a dakatar da Isra'ila, a dakatar da shi. To su ci gaba da yi. Ka faɗa yau ba saurare ka ba, ka faɗa gobe ba saurare ka ba, kuma sai ka ci gaba da faɗa. Me ya kamata ka yi? Sai ka je ka nemi mafita ta wani gurin in ba munafinci ba. Ka faɗa yau, ka roƙa, an ƙi saurare ka, ba hana shi ba. Ka saki, ka yi, to kai wani irin mara zuciya ne? Sai ka ce kawai na mutanen bari mu nema mafita da kanmu ne, mu koma mu haɗa kanmu. Shikenan. To saboda haka wannan tawakkalin da muna da shi a ranmu, to babu wani abin da zai zama mana barazana da zai ga bayan mu. So ba a da tawakkalin, saboda mu ba mu yadda Allah zai taimake mu ba. An fahimta abin da kyau? Da haka wa'innan Bani Isra'il din, sahabban Annabi Musa, wannan kaskancin da suka jawo har jikokinsu da tattabakunansu ya faru ne sababiyyar saba wa dokar Allah. Da haka idan ka saba wa dokar Allah, wannan saban na iya bin ka har 'ya'yanka da jikokinka. Duk fushin Allah sai bi su. Haka abin yake. Yana tasiri. Duk abin da yau kake gani tsinuwar da Allah ya bani Isra'il shekaru da shekara shekaru. Lu'ina allazina kafaru bani Isra'il ala lisani Dawud, sai ce wa Isa bin Maryam. Allah ce na tsinewa ƴaƴan bani Isra'il kafirai daga cikinsu. Allah ce ta harshen Annabi Isa da Annabi Dawud. Wannan tsinuwar haka ta bi su har ƴaƴansu, jikokin jikokinsu, har ga sha ila na haza suna cikin bala'i. Ba wanda aka tsana a duniya kamar su. Kowa sai dai ce ya janye jakadanci, kuma kowa na tsoron su, kuma da za a kore su ba wanda zai karɓe su.
Hatta ita Amerika da take wannan hayaniya ba za ta karɓe su ba. Domin ta san cewa dangerous ne, matsala ne gare su. To saboda haka kaga a nan sai nuna maka cewa idan ka bijire wa dokar Allah, to wannan abin na iya banka har zuriyarka. Shine misalin da wani ya zuwa zamanin manzo Allah. Mutane biyu, misalin da zan baku mutane biyu. Mutum na farko shine annabi ne ya zo ya ce masa, sunanka bai da kyau, a canza maka. Me sunanka? Ya ce sunana Huzunu. To sunana bakin ciki. Annabi ya ce sunan bata yi ba gaskiya, a canza ka zama mai sauƙi mana. Sai ce a'a, shi wannan tafi mai daɗi, tafi daɗin faɗa a baki. Sai annabi ya ce ba za a gushe ba a zuriyarsa ana samun masu mummunan hali, masu baƙin hali, 'yan baƙin ciki. Kuma wallahi sahabbai suka ce duk wanda ya fito daga tsatsansa haka yake bin, haka wannan abin ya dinga bin su. Kaga kenan me ya ja mishi? Saba wa dokar annabi. Abin ya bi shi har in ka saba wa Allah sai abin ya bi ka. In Allah ya tsine maka zai bi ka har ƴaƴanka da jikokinka. Kar ka yarda Allah ya tsine maka. Da haka duk wanda ya fito a tsatsan shi zama dan bakin ciki. Haka nan wannan mutumin da annabi ya yi rabo sai cewa annabi baka yi adalci ba. Kai tsaye kalli idan annabi ya ce baka yi adalci ba. Umar ya ce da'ani an adriba umqahu. Ba za labarin in sauke wuyan shi mana. Annabi ya ce sai na Umar ya ce ya Rasulullahi ka bari in sauke wuyan shi. Muna gaban ka ya ce baka yi adalci ba. Da Allah ka bani dama in sauke wuyan shi. Annabi ya ce amma da shi wannan mutumi ba za a gushe ba ana samun 'yan tawaye a cikin zuriyarsa. Haka shi ma zuriyarsa duk mutanen banza ake daga samu sababbiyan baki da annabi ya masa. To haka Yahudawa, yau in kana neman mutanen banza na ƙarshe a duniya, to in baka kawo ba Yahudiya ba baka mace ko ba. Haka duk wata fitina da bala'i suke fara ta, duk wata dasisa. Amma kuma Allah shi ya san hikimar da ya sa ya bar su har yanzu. Za su wanzu har ƙarshen duniya, suna nan har ƙarshen duniya, suna nan har bayyana duniya suna nan. Wannan ya nuna, wannan tarihi ya nuna haka, dassoshi sun nuna haka. Amma Allah ya ce ba za su gushe ba suna cikin wa tsinuwa da la'ana. Sai ka duba tsinuwa da suke sha a duniya, ka duba abin da ya faru a Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan bai kadai bai ishe shi matsala, bai ishe shi damuwa. Ai ko depression ya ka yasa da na ga wani bidiyo hannun shi har rawa yake ta yi haka, takarda ya riƙe amma hannun na rawa. Ka san wannan yana fama da wani depression. Ka fito za ka yi jawabi ana ta fita, kowa na ta watsewa, ga adoba ya zo. Shekara nawa suna so su yi declaring Kudus a matsayin babban birnin Isra'ila, ya yiwu? Har yau bai yiwu ba. Har yau abin ya gagara. Me yasa bai yiwu ba? Qala fa innaha muharramatun alayhi. Allah ya haramta musu haka. Har ƙuri'a a yi lokacin mulkin Donald Trump. Najeriya ma wata kaɗa mawa? Najeriya kamar ta kaɗa ƙuri'a lokacin Jonathan. Kamar su ta kaɗa mawa ko? Dina mata yadda abin ya faru. So a taƙaice,
Sun goyi bayan
Isra'ila ba? So, yawwa, this is the first time da Najeriya ta goyi bayan Palestine. To a nan kuma kaga sai mu yaba wa shugabanninmu da yanzu ta fuska wannan juhudi. Kaga ko ba haka ba? Ta wannan ɓangaren kuma sun yi ƙoƙari. Sai mu yi musu addu'a Allah ta'ala ya ba su kishin addini na dindindin gaba ɗaya. Dan kaga jawabin da Mr. Vice President ya yi a can din mun na kalla. Jawabansa sun yi kyau. Kuma ya kyauta. Kuma mu wannan ya zama na wani abin alfahari cewa a karo na farko Najeriya ta goyi bayan 'yan uwanta wa musulmi da ake wa kisan gilla a Falastinu.
Kuma alhamdulillah, ko ba komai mun ga amfanin cewa musulmi suna shugabanci. Dan na san da kafiri ne da wahala su yi. Tunda kaga a wancan karan sun nuna sun goyi bayan ɓangaren Isra'ila ne. Amma wannan karan musulmi ne, sai suka goyi bayan wa? Yan uwansu musulmi. To ko ba komai kaga a nan ka nuna damuwanka da nuna buƙatuwar a ƙwato haƙƙin ɗan uwanka musulmi, ko baka ba da ko sisi ba, ka yi wani abu. Da wannan ɓangaren kan muna jinjina musu. Allah ya saka musu da alkhairi.